Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin India da Pakistan a karo na biyu. A wannan karan za mu tattauna game da musayar wuta da aka yi tsakanin ƙasashen guda biyu, waɗanda in ka so kai tsaye ka iya cewa Birtaniya ta haɗa su faɗa tun farkon farawar al'amari daga 1947, kamar da muka riga muka yi shimfiɗa akan wannan a shirin da ya gabata. A halin da ake cikin yanzu an yi musayar wuta mai munin gaske tsakanin ƙasashen guda biyu, inda aka samu asarar rayuka sama da mutum 30 sun shiƙa barzahu, wanda mafi yawan su fararen hula ne kamar da rahotanni suka tabbatar. A safiyar yau Laraba ne aka tashi da wani labari wanda ya tashi hankalin duniya cewa an yi musayar wuta tsakanin India da Pakistan, inda ƙasashen guda biyu suka yi wa juna asarar sojoji da asarar rayuka. Wannan musayar wuta an yi ta ne akan iyakoki tsakanin wato yankin da wato India take iko da shi a Kashmir da yankin da Pakistan take iko da shi a yankin Kashmir, wanda mun riga mun yi bayani akan dalilan da suka sa kowane ɓangare ya mallaki yankin da ya mallaka. Akalla gurare tara ne India ta ikirarin ta kai farmaki akan sassa na Pakistan, kamar da mahukuntan Pakistan ɗin suka tabbatar da waɗannan har-hare, sai da sun taƙaice adadin har-haren a cikin wato gurare guda shida. Lokacin da India take ƙara gurare tara, ita kuma ta ce gurare shida ne aka kai wannan farmaki, tare da lasar takobin za ta yi martani akan India game da harin da aka kai. Islamabad ta tabbatar da cewa a harin da India ta kai an kashe akalla kimanin mutum 26 fararen hula, haka zalika an raunata sama da mutum 40. Inda ba da ɓata lokaci ba, Pakistan ɗin ta yi takaitaccen martani wanda ta kalle shi a matsayin wato martanin gaggawa, banda shi akwai martani mai zafi wanda zai zo a tsanake. A martanin gaggawa ɗin da ta kai take a nan ya yi sanadiyar mutuwar Indiyawa mutum 10, kamar da kafafen yaɗa labaran Indiya suka nakalto daga wasu daga cikin jami'ai na ƙasar Indiya. Haka zalika ma'aikatar tsaron Pakistan ta sanar da kakkaɓo jiragen Indiya ɗaiɗai har guda biyar, duka jirage da na yaƙi wanda Indiya ɗin ta saki domin kai farmaki akan wato yankin da Pakistan take da iko da shi, inda Pakistan ɗin ta ci nasarar kakkaɓo waɗannan jirage guda biyar tare da kama wasu daga cikin wato sojoji na India. An yi maganganu akan waɗannan sojoji da aka kama, shin sojoji ne na ƙasa aka kama ko ka sojojin sama ne aka kama bayan harbo jiragen su? Wannan na biyun shine ya fi shahara cewa wato na'urar tsaro na Pakistan sun ci nasarar kamo waɗannan jirage. Bayan harbo jirgi a tashe shi daga aiki, akwai kuma kamo jirgi a sako da shi ƙasa. To a jiragen da suka kamo, an ce waɗannan jirage an kama wato sojoji masu da waɗanda suke cikin waɗannan jirage, a halin yanzu sun zama fursunoni a hannun rundunar 'yan sanda, rundunar sojoji na ƙasar Pakistan. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka aka yi wannan musayar wuta a yau ɗin nan tsakanin India da Pakistan, kuma aka sami asarar rayuka daga kowane ɓangare tare da yi wa juna barazana, wanda hakan ya ƙara haifar da fargaba a zukatan duniya, kasancewar duka ƙasashen suna mallake da makamin nukiliya. Ƙasashen duniya sun yi martani game da faruwar wannan abin tare da kira ga ƙasashen biyu da su kai zuciya nesa su yi takatsantsan, misali ƙasar Rasha. Rasha ta nuna takaicinta ƙwarai da gaske game da wannan yaƙi da yake nema ya ƙazanta tsakanin India da Pakistan, waɗanda duka ƙasashen guda biyu Rasha tana da kyakkyawar alaƙa da su. Rasha ta kwaɗaitar da su akan su yi ƙoƙari su yi sulhu su kawo ƙarshen wannan musayar wuta wacce ta fara janyo asara a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Birtaniya, wacce ita ce ta reni ƙasashen duka guda biyu, ta lashe takobin za ta shiga tsakani domin sulhunta tsakanin ƙasashen. Ta ce za ta duk yadda za ta yi domin ta ga ta dakatar da wannan yaƙi don ta ga ta sasanta tsakanin Indiya da Pakistan, waɗanda suka jima suna yin wannan musayar wuta wacce kuma ta bai ga asarar rayuka. Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta yi tsokaci game da wannan abu, ta yi Allah wadai da abin da ya faru tare da lasar takobin za ta sulhunta tsakanin ƙasashen guda biyu, game da siffanta abin da ya faru wannan yaƙi da mafi munin hari tsakanin ƙasashen guda biyu tun tsawon shekaru 20 da suka gabata. Sakataren tsaron Amurka Marco Rubio ya nuna damuwarsa ƙwarai game da abin da ya faru na musayar wuta tsakanin India da Pakistan, tare da fitowa fili ba tare da jin kunya ba ya mara wa India baya da cewa abin da ta yi ta kyauta domin wato ko kare kanta daga hare-haren ta'addanci. Ba shakka wannan yana nuna maka a fili yadda ake nuna bangaranci da rashin ƙauna ga ƙasashen musulmai, da yadda dukkan wanda zai taɓa musulmi a duniya yake zama ɗan lele a wajen Amurka. To daga nan za mu gane cewa Amurka ko da a ce Bata ɗauki makami ta bawa Indiya da nufin ta ƙi Pakistan ba, to amma kuma ta mara mata baya ta fuskar diflomasiya. Haka zalika dukan wata alaƙa ta cinikayya ta makamai da aka jima ana yi tsakanin Indiya da Amurka ka iya fassara shi da cewa wata taimakekeniya ce domin zamewa Pakistan barazana a shirye-shiryen da Amurka take na neman taimakon dukkan wata ƙasa da za ta iya taimaka mata, ko dai daga ƙasashen da ba na musulmai ba ko daga munafukan ƙasashe, domin karya lagon ƙasashen musulmai masu tasowa.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a nan ne sana'a nan jihar Kano. Waɗannan al'umma da kuke gani sun zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, suka ce sun zo ne su yi godiya ga shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar jihar Kano suka sa wa suna ba sani ba sabo. Wannan ya biyo bayan wani nasara da aka samu. Akwai wani direba da yake guduwa da kayan mutane, zai ɗauki fasinja musamman akan titin ya ganka da kaya, wanda sai kuna cikin tafiya sai ya ce ai motar ta lalace ka fita ka turo, wanda kana fita kana turawa sai dai ka ji a salansa. Duk yawancin su da kuke ganin nan wannan hanyoyin ya bi. To abin da yasa da suka zo su sun dage kawai a bidiyon nan a gaya mutane dan ba su ji daɗi ba, domin ganin cewa ku kun kiyaye, sannan kuma shi ma wato an hukunta shi yadda ya kamata. Wannan fa mutanen kaɗan kenan, suna da yawa wajen 50 wanda suka zo suka shigar da korafi a kansa bayan sun ji muryarsa an gani an gane shi, wanda suka zo, wanda alhamdulillah da yawa daga cikinsu kuma an samu kayayyakin su, sauran kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma akan cewa duk wani direba da ya zamto ka je ka hau mota ba fa a cikin tasha ba, shawaran ma shine in za ka hau mota ka shiga cikin tasha inda akwai 'yan kwamitoci na union da sauransu, wanda su kuma dama sun san direbobin. To idan har ka je ka hau mota akan titi ko a hanya, wanda kuma ya zamto cewa direban kaga kana cikin tafiya wai ya ce wai ka sauko ka tura mota ta lalace, to a kiyaye. In ya ce ka sauka ka tura, ɗebi kayanka ka sauke tukunna, yau a samu masu tura masa don gudun abin da ya faru da waɗannan al'umma a kar ya faru. To babu kin ce zaki bayani, amma ga shugaban sun sa shugaban ƙungiya a cikin su wanda sun ce su ne shugaban wayanda aka gudu da kayan su. A taƙaice me ya faru da kai? Kuma wani an mamaki shine wannan ba wai a gude aka yi ba, hanyar Bichi ne, hanyar Kura, hanyar ga su nan dai wurare daban-daban. To ba mu labari a taƙaice, ga ku a Bompai ya aka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Tahir. Ni ina ɗaya daga cikin wanda wannan abu ya faru da ni. Ya wannan barawo ya ɗauko ni daga Kura, na kai Kura an gyara min shinkafa na, ya ɗauko ni daga Kura mun yi ciniki da shi zuwa nan flyover, nan tashar rami kenan. So kafin mu shigo ƙarfi daidai kafin a zo wannan institute nan, sai muna cikin tafiya sai na ji shu sai ya gefe, sai ya ce min kash mai na ya ƙare. Sai na ce mai ya ƙare kuma, sai ya ce mai ya ƙare, amma an samu nasara yana da shi a galan. Sai ya fita sai ya je zuba mai, bayan ya zuba mai ya dawo sai ya zo yau mota ki bata tashi ba, ya mata ki bata tashi ba, sai ya ce min sai na fita na tura shi. Na tura shi ya tafi sai ya tsaya. Da na je na shiga motar, bayan mota ta tashi kenan sai ya ƙara kashe ta, sai ya ƙara sai an ƙara turawa. Na ƙara turawa, to wannan turin da ne na biyu shine fa ya gudan min da kaya.
Da me da me aka da shi a ciki?
Ya gaba Akwai shinkafa ta tuwo, akwai ta dafawa, akwai ɗanyen barkono, akwai waken suya, akwai kayan sawa na yarinya ta.
Ya kaji da kaga ya zo hannu?
A na ji daɗi sosai, na yi farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma wani babban farin ciki da na ƙara samu bayan ma wannan kama ɓarawo, yau gani ga Abdullahi Haruna Kya, wannan ma ya ƙara mun farin ciki sosai. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ubangiji ya ƙara dafa muku, Allah ya ƙara shige muku gaba, Allah kuma ya albarkaci zuri'a ku, Allah ya sa ku gama wannan aiki lafiya.
Wancan ɗan garin ku ne, na ga ya sa hula, na ga ya sa wani irin sa hula. Yawa ina baba da za ta yi bayani. To baba kina so ki bayani, ke kuma me ya faru da ke ne? Na ga ke ba ma ce.
Assalamu alaikum jama'a. Dan sanda Allah ya muku albarka. Allah ya kare ku gaba da baya. Inda kuka kai yaran ku zai fi ku daraja insha Allah. To wana Ali mu uku ne muka shiga motan da ni da Majida da Hafsa. Da muka zo mun wuce Imawa. Kafin ƙarfi shine ya ce mai ya kare, ya fita da mai ya zuba. Yana zuba yana haka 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 yana rawa. Daga baya Eh, daga baya ya ce sai mun tura.
Ok, mota ne yake rawa.
Muna turawa wannan mata kwanan da mijinta ya rasu kwana 45 ba abin da za ta ci, shi sa ta fito. Har na gaya mata ce, na gaya Ali cewa wannan mata ba za ta iya tura mota ba. Ya ce ba komai ya fito.
Duku fita gaba ɗayan ku.
Muka fito muka tura muka tura har mu na gaji haka ina kallo ya tafi.
Ya tafi.
Da me aka tafi miki?
Eh, kaya na kala akwai wake, akwai shinkafa, akwai shinkafa fari, akwai dawa, akwai masara, akwai barkono. Kala shida. Shine ya gudu da shi.
Yanzu ya kika ji da ke ga an kamo shi?
Alhamdulillah, na gode muku.
Wani irin addu'a kika yi kafin a kamo shi? Naga ina ga addu'an ku ne ma fa.
Eh mana, ina gaya Allah cewa Allah ya bayyana shi.
To alhamdulillah, mafi yawancin wayannan al'umma da kuka ga ya cuta mutane ne da suka je da hakin su, wanda suka je kasuwa kayan abinci da sauransu da na sana'a, wanda yanzu haka kuma an samu kayayyaki a wurinsa da kuma kuɗaɗen mutane, sannan motocin da yake amfani da su an samu guda biyu, wanda kuma yanzu haka da zarar an kammala bincike masu haki a ciki za a bayar musu da kayan su, sannan kuma a gurfanar da shi a gaban kotu don ganin cewa wannan sauran mutane ya biya su hakkinsu. Muna godiya ga al'umma haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Wayannan mutane tabbas sun yi mana addu'o'i da yawa da suka zo wannan wuri, wanda dama dalilin su kawai su ga kwamishinan 'yan sanda su yi masa godiya, wanda alhamdulillah to al'umma muna godiya tabbas addu'o'i.